Talaka zai samu sauƙi a Najeriya. 'Yan kasuwa sun ce farashin man fetur zai sauko ƙasa. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ƙungiyar 'yan kasuwa ta IPMAN ta yi wa 'yan Najeriya albishir da cewa farashin man fetur zai sauko ƙasa. Sannan kuma shugaban IPMAN na reshen Enugu ya ce yanzu 'yan kasuwa za su fara tsere da junansu a ƙasar nan. Sannan kuma a ƙarshe Chinedu Anyaso ya nuna fetur zai sauko, domin kuwa zai so farashinsa ya karkato domin mutane su ji daɗin saukowarsa. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar 'yan kasuwan mai waɗanda aka fi sani da IPMAN ta yaba wa gwamnati akan amincewa da ta yi a riƙa shigo da mai daga waje. The Guardian ta rahoto cewa Mr. Chinedu Anyaso, wanda shine shugaban ƙungiyar IPMAN na tashar na reshen Enugu, ya yi maraba da sabon mataki da aka ɗauka a Najeriya. Chinedu Anyaso ya yi magana a garin Akwa da ke jihar Anambra a ranar Lahadi. Yana ganin an yi daidai da aka ba wa 'yan kasuwa damar shigo da mai daga ƙasar waje. Anyaso yana ganin ba 'yan kasuwa dama da hukumar NMDPRA ta yi zai kawo ci gaba a maimakon a bar wuƙa da nama ga kamfanin NNPC kaɗai. Sannan kuma ya a cewar shugaban na IPMAN, hakan zai jawo 'yan kasuwa su riƙa tsere da junansu wajen jawo abokan ciniki, sannan za a bar kasuwa ta tsaida farashi da kanta. Kwanaki 2 da suka wuce, na ta kira ga gwamnatin tarayya da ta ba da lasisi ga 'yan kasuwa. Na faɗa cewa kuskure ne a ce NNPCL, wanda kamfanin 'yan kasuwa ne, shine kaɗai zai shigo da mai kuma ya tsaida farashin da za a saida a Najeriya. Na yi farin ciki da hukumar NMDPR a da ta ba da sanarwa cewa an ba wa 'yan kasuwa dama. Haka ya kamata idan dai gwamnati ta cire hannunta. Takarar da za a fara a 'yan kwanakin nan masu zuwa zai kauda raɗaɗin ƙarin farashin mai da ake fama da shi a Najeriya, in ji Chinedu Anyaso. Daily Trust ta ce Mr. Anyaso ya buƙaci gwamnati ta yi ƙoƙarin ganin an gyara matatun gwamnati kuma a ba da lasisin kafa wasu ƙananan matatu. Shugaban na IPMAN shine mai kula da tashoshin mai da ke jihohin Anambra, Ebonyi da Enugu. Ana yaɗa cewa idan Aliko Dangote ya fara tace mai, mutane za su fara sayan fetur a gidan mai da arha. An samu rahoton da ya yi ƙarin haske a kan lamarin. Shugaban NNPCL Mele Kolo Kyari ya ce tace mai a Najeriya bai nufin samun rahusa a farashi, kuma an ji inda kashi 40 na fetur ɗin da ake sha ya wato an ji kuma inda kashi 40 na fetur ɗin da ake sha suke tafiya a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shakki giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode,